Faransa ta fara kwashe dakarun sojinta daga ƙasar Chadi bayan yanke alaƙa tsaro. Harin dakarun RSF a Sudan ya hallaka mutane kusan 70. Shugaban Faransa na fuskantar matsin lambar ayyana sabon firaminista nan da sa'o'i 48. Faransa ta fara kwashe dakarun sojinta daga ƙasar Chadi, farawa da jiragen yaƙi guda biyu da ke birnin N'Djamena, kamar yadda rundunar sojin ta sanar bayan da Chadin ta sanar da yanke alaƙar wato yanke alaƙar tsaro da ita makonni 2 da suka gabata. Mai magana da yawon rundunar sojin Faransa, Kanar Guillaume Vana, ya ce har zuwa wannan lokaci ba su kai ga cimma yarjejeniyar tsare-tsaren kwashe sojojin ba. Haka zalika ba su cimma matsayar ko za a bar wasu sojojin su ci gaba da zama a Chadin ba. Mai magana da yawon rundunar sojin Chadi, Chanane Isaka Ashek, ya tabbatar da fijewar jiragen yaƙin na Faransa daga ƙasar. Yana mai cewar za su rinka sanar da al'ummar ƙasa yadda dakarun sojin Faransa za su ci gaba da barin ƙasar har zuwa kammala ficewarsu. Dama can Faransa ta jima da kwashe sojojinta daga ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar sakamakon saɓanin da ya kunno kai a tsakaninsu a dalilin juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen na yammacin Afirka. Harin dakarun RSF a birnin Omdurman na ƙasar Sudan ya halaka mutane 65 tare da raunata wasu ɗaruruwa, in ji gwamnan birnin Khartoum Ahmad Usman Hamza. Gwamnan na Khartoum ya bayyana harin a matsayin na kisan kiyashi daga 'yan ta'adda, inda wani hari guda kan wata motar bas ya tarwatsa fasinjoji 22 da ke cikinta. Yaƙin basasar ya ɓarke ne a cikin watan Afrilun bara tsakanin dakarun RSF ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Daglo da kuma na sojin ƙasar masu biyayya ga Abdul Fattah al-Burhan. Rikicin da ya yi sanadiyar mutuwar dubban jama'a tare da raba sama da miliyan 11 da mahallansu. Har ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yaƙin a matsayin mafi muni ta fannin gallazawa jama'a da aka gani. Ƙasar Hungary ta sanar da shirinta na ɗaukar gabarin sulhunta rikicin Ukraine da Rasha, kwana guda bayan da Firaministan ta Viktor Orban ya gana da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump a Amurka. Mr. Orban, wanda babban amini ne ga shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma Donald Trump, bai amince da baiwa Ukraine agajin makamai don yaƙar Rasha ba. To amma ya jima yana nanata buƙatar amfani da maslaha don kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen biyu suka shafe tsawon shekaru 3 suna gwabza. Yayin ganawar tasa da Trump, Mr. Orban ya samu rakiyar ministansa na harkokin waje Peter Szijjarto, inda daga bisani suka gana da hamshakin attajiran nan kuma shugaban kamfanin X Elon Musk da ke zama na hannun damar zababben shugaban Amurka Donald Trump. Labaran duniya kuke saurara daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar ta'addanci ta IS ta halaka sojojin gwamnatin Siriya guda 54 a birnin Hom a lokacin da suke tserewa daga ƙasar bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad da 'yan tawayen HTS suka yi. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar mai suna Syrian Observatory for Human Rights ta ce 'yan ta'addar IS sun hango sojojin ne a cikin hamadar Sahara yankin Sukna suna ta fafutukar tsira da rayukansu, nan take suka kai musu farmaki inda suka kashe 54 daga cikinsu. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya tabbatar da cewa ƙasarsa ba za ta bari a sake tarwatsa Siriya ba, domin za ta yi aiki tuƙuru wajen daƙile duk wani yunƙuri na yin hakan ta kowane fanni. Wata sanarwa da fadarsa ta fitar a Ankara ta rawaito Erdogan na cewa duk wanda ya yi yunƙurin daƙile 'yan al'ummar Siriya ko zama wato ko kuma zaman lafiyarsu, to za su tunkare shi gaba da gaba. Batun da ake ganin tamkar shagube ne ga Kurɗawa 'yan tawaye waɗanda Turkiyya ke yaƙi da su tun shekarun 1980 bayan haramta ƙungiyar PKK da takwarata ta YPG. Ko a ranar Lahadin da ta gabata sai da ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gargaɗi mayaƙan Kurɗawa da kada su yi amfani da hamɓarar da gwamnatin Bashar Assad don tayar da ƙayar baya. Amurka ce dai ke mara wa dakarun Kurɗawan na SDF baya. To sai dai tuni ta fara tattaunawa da Turkiyya don janyewa daga Siriya, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Amurka John Kirby ya tabbatar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na fuskantar matsin lambar ayyana sabon firaminista nan da sa'o'i 48 bayan ganawa da jagoran jam'iyyarsa da kuma na wasu jam'iyyun a Talatan nan, biyo bayan sauke firaminista mai ci Michel Barnier. Mr. Macron ne da kansa ya gayyaci shugabannin jam'iyyun, amma banda guda biyu, wato National Rally ta Marine Le Pen da kuma LFI, waɗanda suke da rinjaye a majalisar dokokin ƙasar, Wannan wani yunkuri ne da Mr. Macron ke yi don yayyafa ruwan sanyi ga dambarwar siyasar ƙasar da ta yi zafi matuƙa a 'yan kwanakin nan, har ta kai ga kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna ga Firaminista Michel Barnier da ya zama tilas ya sauka, har ma Macron ɗin ya amince da murabus ɗinsa. To ƙarshen labaran duniya kenan.
An gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za mu leƙa Najeriya, inda aka fara martani kan matakin majalisar dokoki na amincewa da ƙudurin doka da ya haramta fitar da kayan abinci dangin masara da dawa da gero zuwa ƙasashen ƙetare. A yankin gabas ta tsakiya kwa wasu ƙasashen duniya ne suka fara Allah wadda da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa cibiyoyin soji na Siriya kwanaki 3 bayan kifar da shugaba Bashar al-Assad. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirinmu na tattalin arziki, wato ciniki da masana'antu, sai kuma shirinmu na siyasa da kare haƙƙin ɗan adam, kafin daga bisani makaranto ra'ayoyinku. To amma bari mu fara da babban labarinmu kan zaɓen ƙasar Ghana. A Ganar, sa'o'i kaɗan bayan fidda sakamakon zaɓe wanda jam'iyyar adawa ta NDC ta samu gagarumar nasara, wasu al'umman ƙasar sun tare a ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta domin jiran sakamakon yankuna guda tara da aka samu rashin fahimtar juna a kansu, yayin da kuma wasu suka shiga sabgoginsu na yau da kullum da kuma harkokinsu na kasuwanci kamar yadda aka saba. Wakiliyarmu da ke birnin Accra, Maryam Muhammad Sisi, ta duba mana halin da ake ciki a birnin da ke zama fadar gwamnatin Ghana, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Gani a babban titin Shataletale, Kwame Nkrumah Circle, zaka je ga al'umma na kai suna kawowa, kowa na ci gaba da aikin sana'o'insa.
Shirin kamar an shuka dasa, domin al'umma da dama sun ci gaba da harkokinsu kamar yadda suka saba, inda na samu wannan matashi a gindin aikinsa na aikin sana'ar wanki da kuma guga.
Ajiya, kin san Ghana akwai zaman lafiya. Ghana abin da suka so da shi ake bi. Sai sa abin da Ghana suka decide. Pressure gari ya yi yawa. Sai sa irin wanga abu ya zo. Sai sa Ghana suka decide, sun decide, ba abin da zai sake hankalinsu.
Za a iya kuma cewa mabiya jam'iyyar NPP kamar Hajiya Fati da Gomba da na same ta a Nima Hotkof duk sun rungumi kaddara tare da kuma cewa gaba da yawa. Fatan su dai shine Allah ya sa John Dramani Mahama ya kawo sauƙin rayuwa ga al'umman Ghana baki ɗaya.
Gwamnatin da ya ci duka, ko kai NPP ne ko ke NDC, ku duka kuke da gwamnati. Yau in masara ya zo sauƙi, shinkafa ya zo sauƙi, aya mu duka daɗi.
A lokacin da nake haɗa wannan rahoto, jam'iyyar NDC ta lashe kujeru 187 ga bayanin hukumar zaɓe. Hakan kuwa na baiwa jam'iyyar NDC ta kasance mai wuƙa mai nama a majalisar dokoki ta shekara ta 2025. Shi ko wannan matashi da na miƙa masa wannan tambaya ya fara ne da cewa.
Sunana Ahmed Yusuf alias Ugbonana from Nima. NDC ba su wasa su ce kamar suna da ke da majority, sun yi abin da suka kan dama. Duba kuɗin da aka raba, duba da wannan bawo. Amma in suka yi, mu Ghanaians, mu ya NDC no mu vote against them, ba mu yin shi da wasa.
Na kuma ƙarasa gaba zuwa unguwan Faddama, inda kuma na samu wasu matasa da ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kamar hakan.
Suna Mudassir Abdulrahman. Ana zaɓe ne kan NDC ne da NPP, amma shekaran ga damuwar mutane ba an yi shi NDC da NPP ba ne, an yi shi ne kana Ghana da NPP ne, don kowa fito da damuwar shi, kamar ana cikin damuwa, ana jin yunwa, garin ya riga ya balakuce.
John Mahama, abinda ya ce muna kamar ya yi, Allah ya sa Allah ya tanye shi ya yi. Ba ya je yan bayan shi ma su suka bari ma bai ci ba.
Kamar ya?
Saboda an doki fushi Nana aka dibiya mashi. Ya za lokacin vote ya kai ana ta kara kaya, kara petrol, ba haka aka saba ba. Amma this time ga abin da suka yi kenan. Yasa na Ghanaians kowa ya fushi.
Ga masu sharhi dai game da harkoki na demokradiyya da siyasa a nahiyar Afirka, suna ci gaba da jinjina wa ƙasar Ghana da bin sahihin mulkin demokradiyya a wannan nahiya tamu ta Afirka. Ƙarshen rahoton kenan. Maryam Muhammad Sise, DW Hausa, Accra, Ghana.
To a ɗaya gefe kuma, a tafiyar dimokuraɗiyya da ci gaban mata a siyasar Ganar, Farfesa Jane Naana Opoku-Agyemang Ta kafa tarihi inda ta zama mace ta farko da za ta riƙe muƙamin mataimakiyar shugaban ƙasar a ƙarshen inuwar babbar jam'iyyar adawa ta NDC. Tsayar da ita takarar mataimakiyar shugaban ƙasa ga John Dramani Mahama a zaɓen 2024 ya kasance zakaran gwajin dafi a tarihin siyasar Ghana da ma yankin yammacin Afirka baki ɗaya. A wannan sharhi da ya rubuta, Abdullahi Tanko Bala ya duba mana rayuwar Farfesa Jane Naana Opoku-Agyemang da ma irin gwagwarmayarta a siyasar Ghana.
Takarar Farfesa Opoku Agyemang wani muhimmin mataki ne wajen daidaita wakilcin mata a siyasar Ghana, musamman a ɓangaren mukamai na shugabanci. Za ta ba da gudunmawa matuƙa bisa la'akari da ƙwarewarta a fannin ilimi da fahimta ta gudanar da sha'anin mulki da kuma kasancewa mace ta farko da ta samu ɗaukaka da gogewa aikin gwamnati. An haifi Jane Naana Opoku-Agyemang a ranar 22 ga watan Nuwamba 1951 a gundumar Cape Coast a Ghana. Ta yi karatunta a Ghana kafin ta fita ƙasar waje domin ƙaro ilimi. Ta kammala digirinta na farko a jami'ar Cape Coast a Ghana a fannin Turanci da Tarihi. Ta yi digiri na biyu a jami'ar Ghana, daga bisani ta tafi jami'ar London inda ta yi digirin digirgir a dai fannin Turanci. Kafin ta shiga fagen siyasa, Farfesa Opoku Agyemang ta yi aiki a matsayin babbar malama mai koyarwa a jami'ar Cape Coast. Ta ba da gudunmawa wajen ci gaban ilimi a Ghana. Ginshikin da ta samu na ilimi ya kafa mata tushen nasara da ƙwazo a rayuwarta, inda ta zama abar koyi na ci gaban mata a fannin ilimi. A shekarar 2012 an naɗa ta mukamin ministar ilimi a gwamnatin John Dramani Mahama. A matsayin ministan ilimi ta jagoranci garan bawul da dama da bunƙasa ingancin ilimi a Ghana, musamman a matakan sakandare da manyan matakan ilimi mai zurfi, da daidaita tazara da kuma damammakin ilimi a tsakanin maza da mata. Farfesa Opoku Agyemang ta fara gwagwarmayar siyasa daga lokacin da ta shiga jam'iyyar NDC. A matsayin fitacciyar 'yar jam'iyya, ta yi fice wajen gwagwarmayar shigar da mata cikin al'amuran shugabanci a tsakanin al'umma a Ghana. Ta kasance mai magana kan tallafawa mata samun dogaro da kai da kuma taimakawa ci gaban matasa. A tsawon rayuwarta ta siyasa, Farfesa Opoku Agyemang ta jajirce wajen adalci a zamantakewa da ganin ana damawa da kowa. Matsayinta kan haƙƙin mata da adalci a tsakanin al'umma da kawo gyara kan sha'anin ilimi sun ɗaga likafarta a matsayin gwarzuwa a fagen siyasar Ghana. Komai akan ce baya rasa ƙalubale. Maza su ne suka yi kaka gida a fagen siyasar Ghana. Hakan kuma ya gagarumin tasiri a cikin al'ada tare da yin shamaki ga matan wajen cimma babban matsayi na mukami. Sai dai duk da wannan ƙalubale, takarar Farfesa Opoku Agyemang ta haifar da muhimmin muhawara a game da wakilcin mata da rawar da za su taka fagen siyasa baki ɗaya. A yanayin siyasa a yammacin Afirka, zaɓenta matsayin mataimakiyar shugabar ƙasa muhimmin matakin ci gaba ne wajen kawar da al'adu masu sarƙaƙiya game da yadda ake kallon mata a siyasa. Zaɓarta ya nuna mata suna iya riƙe kowane irin mukami matuƙar suna da gogewa da ƙwarewa da kuma ƙwazon da ake buƙata don ci gaban ƙasa. Ɗaukakar da ta samu daga malamar makaranta zuwa mataimakiyar shugabar ƙasa ta ƙara wa mata ƙaimi a Ghana da sauran sassa na Afirka, wanda ke nuna cewa da ƙwaƙwarar ƙuduri da kuma goyon baya mata na iya kafa tarihi da ba da gudunmawa mai ma'ana ga ci gaban ƙasashensu. A matsayin mataimakiyar shugabar ƙasa, Farfesa Opoku Agyemang ta kafa tarihi irinsa na farko a siyasar Ghana. Ko da za ta riƙe wani mukami a nan gaba, ko kuma za ta ci gaba da yin riko da wasu abubuwan da take gani masu muhimmanci. Tarihin da ta kafa na jagaba a fagen siyasar mata zai ci gaba da ƙarfafa gwiwar al'ummar da za su biyo baya a nan gaba.
Sharhin da Abdullahi Tanko Bala kenan ya rubuta mana akan rayuwa da kuma gwagwarmayar Farfesa Opoku Agyemang, mace ta farko da za ta riƙe matsayin mataimakiyar shugabar ƙasa a ƙasar wato Ghana, kuma cikamakin shigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan. To idan muka nufi Najeriya, Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da ƙudurin dokar da ya haramta fitar da hatsi dangin masara da dawa da gero waɗanda ba a sarrafa ba daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare da nufin shayo kan barazanar yunwa da al'ummar ƙasar ke fuskanta. Wakilinmu da ke Abuja babban birnin tarayya Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan dai mataki ne da ya biyo bayan ci gaba da fuskantar hauhawar farashin kayayyakin abinci, musamman ma dai kayan gona da ake nomawa, wanda bisa al'ada a lokaci irin wannan da ake girbi kayan abincin kan yi sauƙi sosai. Amma a bana maimakon haka ƙara tsada ma suke yi. A yanzu abin ya ta'azzara sosai, inda masu sayan kayan abincin kami manoma har gona su saye tare da safararsa zuwa ƙasashen ƙetare.
Majalisar Dokokin Najeriya da tuni ta aika da wannan doka zuwa ga shugaban Najeriya domin sanya mata hannu, ta tanaji ɗaurin shekara guda ga duk wanda ya karya dokar. Honorable Tolani Muktar Shagaya tun farko shine ya fara kawo ƙudurin a gaban Majalisar Wakilan Najeriya, inda ita kanta Majalisar Dattawa ta amince da ita tare da aika ta zuwa ga shugaban ƙasar.
And exportation is a major driver of the current food insecurity, with large quantities of food products smuggled out of the country.
Ya ce fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen waje shine babban abin da ke haifar da rashin wadatar abinci, domin ana fitar da shi da yawa ta barauniyar hanya, yana zama barazana ga rayuwar manoman kansu. A yanzu haka Najeriya na fuskantar ƙarancin abinci da ma abinci mai gina jiki wanda ke haifar da yunwa, saboda fitar da su da ake yi zuwa kasuwannin ƙasashen waje.
To foreign markets.
Najeriya na fuskantar matsala ta faduwar darajar takardar kudinta ta naira, abin da ya sanya 'yan kasuwa da dama har da manoma suka fi son fitar da kayayyakinsu zuwa ƙasashen waje, musamman na makwabta, domin samun riba. Ko da yake majalisar na bayyana matakin na ƙoƙarin kariya, amma ga Kola Banwo na ƙungiyar Aid ya ce a fahimtarsa akwai fasakel.
Da me ya sa dalili ana fitar da abincin a kasan waje? Domin manomi ya je ya yi aiki, ya je noma, ya yi aiki, ya sa fertilizer, ya yi komi, ya girbe abin shi. Yana neman abin da shi ma zai samu cewa na yi noma, domin sana'a ne, yana da iyali da zai ciyo da shi, yara shi za su je makaranta. In sayarwa da abincin cikin kasa ba zai kawo mashi riba ba, ya za a tulasta mashi? Ba haka akan yi abu.
Masara dai ita ce aka fi safararta zuwa ƙasashen waje daga Najeriya, saboda ana noma ta da yawa kuma ana sarrafa ta zuwa nau'o'i iri daban-daban na yin abinci har da na dabbobi. Hasashen da sashin kula da aikin gona na ƙasar Amurka ya nuna cewa za a samu ƙarin fitar da masara daga Najeriya zuwa ƙasashen waje daga tan 50,000 a shekarar bara zuwa tan 75,000 a bana. Malam Abubakar Ali, masani a fannin tattalin arziki, ya ce wannan ƙudurin doka ya dace bisa ga halin da ake ciki a Najeriya.
Dokan nan ta yi daidai da halin da ake tafiya yanzu a ƙasar nan. Ya kamata kuma a duba yadda na farko za a inganta ko za a taimakawa masu manoman rani, a samu yadda za a farfado da abin da da ake da shi zamanin da ake cewa marketing board, ana ba su kudade wanda za su sayi kayan noman da lokacin da aka yake da yawa, don a samu a ajiye su a sake sayarwa talakawa lokacin da abubuwa suka dan fara tsada a kasuwa.
Kokari ne dai na kare kai daga barazanar da yunwa ke yi wa al'ummar Najeriya, inda a yanzu sama da mutane miliyan 30 ke fama da yunwa, kamar yadda rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma. Baya ga shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube, a yanzu haka ma ana sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta buɗe wani zaman taron shugabannin kamfanoni da masana'antu na gwamnati domin yin bitar halin da kamfanonin ke ciki da kuma nazarin hanyoyin bunƙasa su ta yadda za su taimaka wa Nijar ɗin don cimma muradunta na tattalin arziki. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana daga birnin Yamai.
Taron wanda ya haɗa manyan daraktoci da shugabannin kwamitocin gudanarwa na kamfanonin gwamnatin Nijar guda 117 zai tattauna ne kan halin da kamfanonin gwamnatin suke ciki, ƙarfin jarinsu da kuma matsalolin da suke fuskanta, tare kuma da nazarin hanyoyin bunƙasa su ta yadda za su taimaka wa ƙasar ga samar da kuɗaɗen cimma muradanta a cikin sabuwar tafiyarta ta samun cikakken 'yancin kanta. Da yake jawabi a lokacin bikin buɗe wannan taro, ƙaramin ministan kuɗi na ƙasar Nijar Malam Mummuni Bubakar Saidu ya zano wasu daga cikin matsalolin da ya ce suka dabaibaye tafiyar kamfanonin gwamnati a ƙasar ta Nijar.
La faible maîtrise des rôles et responsabilités des membres des conseils d'administration, la dissimulation d'informations financières et de gestion, le défaut de comptabilité ou la tenue irrégulière des comptes, le défaut d'élaboration des états Annuelle l'élaboration tardive de ces derniers, la non-certification des états financiers à temps et la récurrence d'opinions défavorables ou avec réserve des commissaires aux comptes, la faible capacité des ressources humaines, notamment des agents chargés des services financiers et comptables.
Ya ce kamfanonin na fama da matsala ta rashin fahimtar aikin da ya rataya a wuyan kwamitocin zartarwarsu, kana ba su bayyana yadda suke gudanar da harkokin kuɗinsu. Kamfanonin ba su da cikakkun alƙaluma na kuɗaɗen da suka Mallaka ba sa gabatar da rahoton shekara-shekara na halin da suke ciki a fannin kuɗi, ba sa gabatarwa da hukumomi lissafin kuɗaɗensu a kan lokaci. Bugu da ƙari, suna fama da matsalar ƙarancin ma'aikata, musamman jami'an kula da harkokin kuɗi wato akanta. Sai dai wasu ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwan ƙasar ta Nijar na ganin akwai waɗansu matsalolin na daban da ya kamata gwamnati ta shawo kansu idan tana son ganin kamfanonin nata sun samu ci gaba. Alhaji Yakubu Dan Maraɗi shine shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar ta Siyan.
Abin da yake kawo rugujewa waɗannan kamfanoni shine rashin zaɓen shugabanni da suka dace, waɗanda suke iya tafiyar da aiki. Sai ana zaɓen mutane ba su bisa cancanta ba, ana zaɓen su bisa ko dangantaka da suke da shugabanni ko dangantaka da suke da siyasa in lokacin siyasa ne. Kuma akwai rashin hukumtarwa da rashin ladabtarwa, wato ana gani mutane suna ɓanna, shugabanni kai hatta ma'aikatan, amma ba a ɗaukan matakai na tsaye da wannan ɓannar. Kaga yau in ka